Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San ya bayyana alhininsa tare da miƙa saƙon jaje da addu'a ga shahararren jarumin Kannywood Adam A. Zango. Hakan na zuwa ne bayan da Adam A. Zango da wasu 'yan fim na Kannywood suka yi hatsarin mota a kwanakin baya. Filin Nishaɗi ya gano saƙon jajen ne da Abubakar Malami San ya fitar ne a wani saƙo da aka wallafa a shafinsa na Facebook. A cikin sanarwar da aka fitar a ranar Talatar da ta gabata, Malami ya ce ya sami labarin haɗarin ne yayin da yake ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji, inda malamin ya yi addu'ar Allah ya ba Adam A. Zango lafiya da sauƙi cikin gaggawa, tare da ci gaba da kare shi daga dukkanin shari da hatsari. Ya ce jarumin na da muhimmiyar rawar da yake takawa wajen bunƙasa fina-finan Hausa da nishaɗantarwa a Najeriya, wadda hakan ya sa ya cancanci addu'a ga magoya bayansa. Lauyan dai ya ƙara da cewa bayan dawowarsa daga ƙasa mai tsarki, ya ji cewa yana da kyau ya fitar da sanarwa domin nuna gawan bayansa ga wato a hukumance. Tsohon ministan shari'ar ƙasar ya yaba da gudumawar da Adam A. Zango ke bayarwa a harkokin fina-finai a Najeriya. Malami ya bayyana cewa yana tare da Adam A. Zango da iyalansa a wannan lokaci na jarrabawa, yana masa fatar samun sauƙi cikin gaggawa. To muna fata Allah ya ba shi lafiya.